Abban Sojoji, littafi na 149. Dukkan yabo da godiya tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 149. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Hayam ta ce, "Abara, ki natsu ki saurare ni, kada ki bari ta san da shirin ki na kin binta wurin boka, saboda bata da imani tana iya kashe ki in kika bata mata rai. Abin da nake so da ke shine duk wani kuɗi da ke a wurinta ki tattara su gaba ɗaya ki sanyo su a cikin jakarki. Muguwar rabi da kwata na cikin kuɗin da ke a hannunta nawa ne, amma saboda tsabar rashin imani ta kwashe har da nawa ta gudu da su." A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Boss Bature wanda ni Sadiq Namijiwa nake karanto muku shi ko. Jinjina kai Abara ta yi yayin da take share hawayenta. "Anti Hayam yanzu tana a cikin toilet? Bari na yi sauri na tattara kayana in biyo mota in dawo nan." Hayam ta ce, "Yauwa, ki sauri, kada ma fa ki kuskuren da zai sa mata gane cewa guduwa zaki ki barta." "Insha Allah ba zan bari ba." Daga haka suka yi sallama. Ajiyan zuciya Hayam ta sauke tare da kallon Amani da ke zaune gefen gado ta ce, "Har hankalina ya kwanta, so nake Anti Laila ta ɗanɗani kuɗarta ta ji irin raɗaɗin da na ji a cikin zuciyata." Murmushi Amani ta saki tare da cewa, "Na fi ki jin daɗi Hayam. A shirye nake da na taimaka muku wurin ganin kun gyara rayuwarku." A cikin ranta kuma ta ce, "Ita kuma wancan bijimar sai na sa ta tsani kanta, duk wani makusancinta sai na ƙwace shi ya dawo a ƙarƙashin ikona. So nake ta gane kuskuren da ta aikata a rayuwarta." A ɓangaren Abara kuwa, tun bayan da suka kammala yin wayar, jiki na rawa ta koma room ɗin nasu. A hankali ta tura ƙofa ta fara leƙawa ciki don ta ga ko ta fita daga wanka. A jiyan zuciya ta sauke ganin bata fito ba, da sauri ta fada cikin ɗakin, jikinta sai kyarma yake. A saman beside drawer ta samu jakar anti babba, hannu ta saka ta ɗauko handbag ɗin tare da zagayawa to the other side ɗin ta ɗauko wayar AirPods ɗinta. Saboda tsabar sauri jin anti babba na motsi kamar za ta fito daga cikin toilet ɗin, ai kuwa a gigice ta buɗe ƙofar ɗaki ta fice da gudun gaske. Mutanen da ke kai komo a cikin hotel ɗin nan sai kallon ta suke, wasu kallon burgewa suke yi mata saboda rigar jikinta ba ƙaramin kyau ta yi mata ba. Gashi bata sanya mayafi a kanta ba, kafafuwanta ko takalma babu. Hankalinta bai gama kwanciya ba sai da ma ta fito daga cikin wajen hotel ɗin. Gudu gudu sauri sauri ta miƙe hanya tana tafiya tana waiwayen bayanta kada a ce Anti Laila ta biyo ta. Masu motoci sai fakin suke a gabanta suna yi mata tayin shiga motarsu, amma ta ƙi sauraron kowa saboda gudun kada wani cutar da rayuwarta. Kamar yadda aka yi wa Hayam, baiwar Allah ta tsorata sosai, gashi babu wanda ta sani a cikin garin Enugu. Haka bata san ko ina ba, ba ƙaramin galabaita ta yi ba a nan garin Enugu ɗin. Koya Abara za ta kare? Shin ina anti babba take? A cikin toilet tana wanka, bata san an yashe ta ba. A ɓangaren garin Kano kuwa, wuraren ƙarfe 6 na maraice slowly motocin SGR ɗin suka shiga cikin unguwar ba tare da jiniya ba saboda patient ɗinsu da suka ɗauko. A back seat na motar Abu Sufyan suka kwantar da ita. Abu Sufyan shine ke driving motar, fuskar nan tashi a washe kamar wanda aka yi wa albishir da gidan aljanna. Sai Rishna a gefen shi sai faman sakin murmushi take tana waiwayo. Bakinta ya ƙi rufuwa, a ƙagare take da su ƙarasa gida ko ta samu ta kira sauran 'yan uwa ta sanar da su cewa an samo ummansu. Bayan motar su Abu Sufyan, motar da ke ɗauke da baban Sadiq ce tare da maman Sadiq. Ɗaya daga cikin motocin SGR ne wanda wani soja ke driving ɗinsu. Mamaki ya ƙi barin su, musamman ma maman Sadiq, abun ya ɗaure mata kai har ta gaza ma rufe bakinta. Ƙasa ƙasa ta ce, "Baban Sadiq, ka ga wani iko na Ubangiji ko?" Murmushi baban Sadiq ɗin yayi tare da kallonta ya ce, "Dama ai na jima ina sanar da ke cewa Allah yana tare da su kuma shi zai kula da abun shi. Yau na san kin shaida magana ta ko?" Murmushi ta sake tunawa da wannan kalami na baban Sadiq. A duk lokacin da ta rufe shi da faɗa akan cewa sun ki ɗaukar mataki akan ya sayyadi yana ta cutar da bayin Allah, an zuba mishi idanuwa. Sai baban Sadiq ɗin ya ce mata, "Ba zan iya tunkarar mutumin nan ba, mutumin da kana ja mishi ayar Ƙur'ani yana fassara maka, ta ya za ka iya tunkarar shi da wata magana? In dai akan yara ne, Allah yana tare da su kuma shi zai kula da abun shi. Amma gaskiya baban Sadiq, na yi matuƙar mamaki, har yanzu fa ji nake yi kamar mafarki nake wallahi. Wai yanzu waɗannan dangin su rishi ne? Bayan Allah wallahi na taya su murna sosai." Baban Sadiq ya ce, "Ni ji nake yi kamar na fi kowa farin cikin wannan rana wallahi. Alƙawarin da na ɗaukar wa kaina Ya cika yau, ga Abu, ga 'ya'yanta, ga kuma danginsu. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala. A bayan motarsu da su baban Sadiq suke, motar da ke biye da su tasu nurse ce ɗaya tare da dokta. An zo da su ne don ma a nuna musu gida, saboda su ne za su ci gaba da zuwa suna duba lafiyarta. Security guard sun sanya motocinsu a tsakiya gaba ɗaya, baya da motoci, gaba ma da motoci, kuma duk sojoji ne. SGR bai samu ya biyo bayansu ba, sun wuce hotel ɗin shi da ya sauka da shi da Armstrong. A parking space suka tsayar da motocin nasu. Fitowa Abu Sufyan ya yi tare da zagayawa ya buɗe gidan baya. Hannu ya saka ya kinkimo Abu tare da azata saman kafaɗar shi. Gaba ɗaya suka kama hanyar shiga cikin falon gidan. Tun kafin su shiga ciki sai ta fara ganin canji, alamun kamar an yi gyara a cikin gidan. Shi kanshi Abu Sufyan ya yi noticing hakan. Main falo ɗin suka shiga, nan fa suka sha mamakin ganin an canza sofa set ɗin falon zuwa sabbi. Hatta ƙasan falon wani jagungunan kafet ne aka shimfiɗa, ya mamaye ko ina tamkar ma cikin wani Dunlop. Ga wani irin sanyi na AC da ke ratsa ko ina a cikin shi, abun ya ɗaure musu kai. A ɗan ƙanƙanin lokaci an canja ma gida tsari. "Abba, ko dai mun yi mistake ne?" Sirish ce ta yi maganar. "Ba kuskure muka yi fa Sirish, ni kaina na yi mamaki, daga gani ma SGR ne ya sanya aka yi, shi ya sanya aka gyara gidan. Dama ina ta fargabar wani wuri za mu je mu aje ummanku," ya yi maganar. A yayin da suke tunkarar bedroom ɗin Abu, ciki ya shiga da ita, nan ma an sanya AC ɗin. Daga gani duka gidan ma aka gyara, hatta furnitures ɗin duk ma an caccanza su. Naira ta yi aiki daga safe zuwa maraice, gida ya koma tamkar na amarya. Amarya ma 'yar masu faɗa aji. A hankali ya kwantar da ita a saman gado, wuri ya samu gefen gado ya zauna yana ƙare mata kallo, cikin zuciyarsa kam hamdala yake wa Allah Subhanahu wata'ala. Serish da ke tsaye tana kallon fuskar umman tasu sai faman sakin murmushi take ji, take kamar ma ta faɗa jikinta ta rungumo ta sosai. "Serish, ki zauna gefenta, bari na fita wurin su baban Sadiq, mun bar su a falo." Yayi magana tare da miƙewa ya fice daga ɗakin. Wuri Serish ta samu daga gefen gado ta zauna tana kallon ta. "Allah ya baki lafiya ummanmu, na san zaki farin ciki sosai idan kika ga yadda ƴan ukunki suka koma. Ashe da rabon mu kai wannan lokaci a raye, mu dukkaninmu." Hawaye ne suka soma saukowa daga saman fuskarta. Kwantar da kanta ta yi daga gefen umman, ta sanya hannuwanta tare da riƙo nata. Lokacin da Abu Sufyan ya koma falo, a zaune ya samu Malam Nura tare da Maman Sadiq saman 3 seater. Nurse ɗin kuwa tana zaune saman 2 seater ita da doctor. After kamar mintuna kaɗan da shigar shi falo, sai ga wani soja ya shigo hannun shi riƙe da manya-manyan ledoji na restaurant. A bayan shi kuma wani soja ne hannun shi riƙe da katan-katan na lemun sha. Saboda tsabar farin ciki bakin Abu Sufyan ya ƙi rufuwa. Dama tunanin da yake yi kenan, gashi sun shigo da baƙi, kowa ya kwaso yunwa, gidan kuma babu wani abun sha balle abinci. Ƙarasawa ciki suka yi tare da ijiye kaya a tsakiyar falo. A tare suka da baki wurin cewa SGR ne ya ce a shigo muku da shi, zai zo anjima. Murmushi Abu Sufyan ya dan saki tare da cewa, "Ok, mun gode sosai, Allah ya kawo shi lafiya." Juyawa suka yi tare suka bar ɗaki. Serish ya kira ta ɗauki ledoji ta kai su kicin. A can ta haɗa musu kayan abinci a cikin warmers, ta jera su a saman tire. Saman dining table ta jera musu su tare da drinks. Gaba ɗaya nan suka haɗu, dama kowa ya kwaso yunwa don sun jima ma asibiti nan. Nan fa kowa ya shiga ɗura ma cikinsa abinci. Bayan sun ci sun ƙoshi, daga bisani ne wuraren sallar magriba nurse ɗin tare da doctor suka yi musu sallama. Abu Sufyan ne ya ɗauko su a cikin motar shi tare da baban Sadiq saboda za su wuce masallaci daga nan. Tun bayan da ta kammala sallar magariba ta koma saman gadon ummansu ta zauna tana kallon ta. A ƙagare take da ta farka, duk da ta san cewa ba a hayyacinta take ba. Bata san wace ce ita ba a yanzu. Ya kamata in sanar wa su Jihad da Husana. Ta yi maganar ne cike da zumuɗi, ta ɗauki wayarta cike da fargaba da kuma farin ciki da ke ajiye a gefenta. Ta ɗauki wayar. Contact ta shiga tare da lalubo nambar Jihad ta danna mata kira. Kusan sau uku tana ringing ba a ɗaga ba, hakan yasa ta tura mata text message kamar haka. Layin Husana ta tura ta kira, ita ma wayar ba a kusa take ba. Ta yi ringing har ta katse ba a ɗaga ba. Yanke shawaran kiran Junaid ta yi, cikin rashin sa'a ta samu wayar shi a kashe. Turɓune fuska ta yi, ranta ɓace, ta so a ce ita ce za ta fara yi musu albishir ganin ummansu, amma duk sun bi sun ƙi ɗaga kiran wayarta. Yunkurawa ta ɗanyi a saitin fuskar ummansu, ta ɗauke ta foto da kyamara ɗin wayarta, kusan hoto uku ta yi mata. Ta WhatsApp ta tura musu hotuna.
Motsin mutane ta ji a cikin falo, ranta ya bata cewa su baban Sadiq ne suka dawo. Bata leƙa ba, kwanciya ta yi a gefen ummansu. Su biyu suka shigo cikin falo ɗin, zama suka yi saman sofa ɗin suna fuskantar juna. Abu Sufyan ya ce, ba ma da wasu kalmomi da za mu iya amfani da su wurin gode muku. Kun yi matuƙar yin ƙoƙari, kun kula da rayuwar Abu tamkar 'yar cikinku. Kun damu da ita sosai, Allah ne kaɗai zai iya saka muku da abun da kuka aikata. Baban Sadiq ya ce, duk yi wa kai ne, idan ka taimaki rayuwar wani kai ma Allah sai ya taimaki taka rayuwar. Na ji daɗi sosai kuma na yi matuƙar farin ciki da ya kasance kai ne mijin Zainab, duk da an shiga tsakaninku kuma mahaifinsu Serish. Hankalina ya kwanta sosai. Abu za ta rayu a tare da mijinta ga kuma 'ya'yanta, uwa uba kuma ga dangin mijinta. Allahu Akbar. Na jiye mata daɗi, ƙarshen wahalarta ya zo da yardan Allah. Murmushi Abu Sufyan ya yi tare da cewa, amma malam, ya maganar Sayyadi ne, ko kuna da labarin shi? Shiru Malam Nura ya yi na wani lokaci yana tunani kafin ya ce, ai Sayyadi tun ranar da aka nemi Abu aka rasa, tun daga ranar ba mu ƙara sanya shi a idanuwanmu ba. Gidan ma ƙarƙamin muka same shi da ƙaton kwaɗo. Dakatawa ya dai maganar, hakan ya sa Abu Sufyan cewa dama na san ba zai tsaya ba, guduwa zai yi. Girgiza kai baban Sadiq ya ɗan yi tare da cewa a'a, bana tunanin ya gudu, munafikin duk inda yake yana a cikin garin nan. Yanzu haka ma ba mu mamaki ya san da zuwanku. Ai ba ƙaramin shu'umin mutum ba ne shi, amma ta ya aka yi kasancewa yana a cikin garin nan, ko kuma ƙara haɗuwa da shi ne, a cewar Abu Sufyan. Baban Sadiq ya ce ƙwarai kuwa. Ka ma tuna min. Ai can shekarun baya lokacin aka nemi Abu aka rasa ta, fitsararren ya tako da waɗannan ƙafafuwan nashi masu kama da na zabbe har ƙofar gidana. Lokacin na dawo daga sallar asuba na shiga da mashin ɗina cikin gida. Na dawo zan rufe ƙofa kenan, ina ƙoƙarin rufewa na ji an banko min ƙofa. A firgice na kai idanuwa na wurin don ma in ga wani takadirin ne. Ai kuwa sai na yi tozali da shi a tsaye a riƙe da ƙugu. Nan fa na shiga faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai cewa ni ɗin ne shaiɗan? Na ce mishi to ai ba kwa da bambanci da shaiɗan. Ƙahon ne kawai da yake kai babu shi. Shin me ya kawo ka ƙofar gidana? Ko ka zo ne kai mun fitsarin taka da ka saba? Sai ya ce mun saƙo ne ya zo da shi. Na ce saƙo kuma? Ya ce mun eh. Ya saka hannu a cikin aljihun lafiyar sai ya zaro wata 'yar doguwar takarda ya miƙo mun tare da cewa saƙon Abu ne, idan mun same ta a bata wasiƙar. Jin cewa saƙon na Abu ne yasa na amsa. To tun daga wannan lokacin da ya haura ƙafa ban ƙara sanya Sayyadi a cikin idanuwana ba, hatta makarantar Islamiyya da muke koyarwa a tare da shi ya daina zuwanta. Lokacin da ya kai ƙarshen labarin shi Abu Sufyan ya ce amma kun karanta wasiƙar? Baban Sadiq ya ce a babu wanda ya taɓa ta. Ai amana ce. Ya ce wasiƙar ta Abu ce, shi yasa ba mu karanta ta ba. A ƙagare Abu Sufyan yake da ya ga wannan wasiƙar. Yanzu wasiƙar tana a ina? Tun lokacin da bayan tafiyar Sayyadi da na shigo cikin gida kai tsaye wurin maman Sadiq na wuce, ita na bawa ajiyar wasiƙar. Ajiyar zuciya Abu Sufyan ya sauke, gobe in Allah ya kai mu sai mu je gidan a ɗauko wasiƙar. Yau dai kan a nan za ku kwana mana, a cewar Abu Sufyan. Akwai yaron mu fa, mun bar shi fa a gida. Baban Sadiq ne ya yi maganar. Idan mun fita yin sallah sai mu dawo tare da shi, a cewar Abu Sufyan. Suna cikin tattaunawa na aka kira sallar isha'i, a tare suka fita yin sallah, daga can ne za su wuce gidan su ɗauko Sadiq ɗin. Fitowa Sirri ta yi daga bedroom ɗin ummansu wuraren ƙarfe 8:30 na dare. A falo ta samu maman Sadiq zaune, jikinta sanye da hijabi. Tana ganin Sirri ta miƙe tare da tunkararta. Rishi, zo nan mana. Baki bani labarin ya kuka ƙare ba bayan kun bar nan. Ta yi magana tare da riƙo hannuwanta, saman tirisita suka zauna. Nan fa Sirri ta shiga bata labarin rayuwarsu tun daga lokacin da suka koma Katsina har ƙarshe. Jikin maman Sadiq ɗin ba ƙaramin sanyi yayi ba jin wahalar da suka sha. Ta wani ɓangare kuma ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Sun jima suna firan yaushe rabo kafin nan suka yi sallama kowa ya wuce ɗaki don ba ƙaramin gajiya suka kwaso ba. Ko da Sirish ta koma ɗaya daga cikin bedroom ɗinsu da aka gyara musu wanda ke a upstairs, toilet ta shiga don ta watsa ruwa a jikinta kafin nan ta kwanta. Maman Sadiq kuwa a downstairs ta zauna. Ɗakunan su Dr. Harris a lokacin baya a wurin. Fitowa ta yi daga cikin toilet ɗin, jikinta sanye ne da ondi ta ja shi har saman ƙirjinta. Ƙarasawa ta yi a gaban gado inda ta ijiye kayan bacci da ta ɗauko don ma ta sa tare da phone ɗinta. Tana ƙoƙarin kai hannuwa ta ɗauki waya ta jiyo sautin diran mota a cikin gida. Su Daddy sun dawo kenan, ta yi magana tare da ɗaukar waya.
Har a lokacin fuskar ta ɗauke da murmushi, bakinta fa ya ƙi rufuwa tun da aka samu ummansu. Babban burinta yanzu bai wuce ummansu ta dawo cikin hayyacinta ba. Waƙa ta kunna ta ƙure volume, nan fa ta shiga yin rawa kamar wata zautacciya. Juyi ta dinga yi, iska na kaɗa gashin kanta. Duk cikin farin ciki ne, yaushe rabon da ta yi dancing irin haka har ta manta. Dama can ita ba ma abociyar yin rawa ba ce, duk da tana son yin rawar. Yanayin rayuwa ne yasa ba ta samu wannan dama ba. A hankali ta soma bin waƙar a bakinta. Rawa da girgiza zan yi gabanka in jujjuya, zan yi maka albishir ka yi dace da mai tarbiyya, sannan zan zame maka farin ciki na nan gidan duniya. Na fi kowa saninka a cikin abun sha, ka fi son kofi. Bata ƙarasa baiti ba ta tsaya cak sakamakon mutum da ta hango tsaye ta jikin mirror. Ya goya hannayen shi a saman white chest ɗin shi. Gabanta ne ya faɗi ras, lokaci guda ta shiga taitayinta, duk ta bi ta kame kanta kamar wata mara gaskiya. Ba kowa ba ne face SGR, still dai dress ɗin ɗazu ne a jikin shi. Tun lokacin da ta fara rawar ya zo ɗakin, kuma ta hanyar kiɗan waƙar da ta kunna ne ya sa ya gane cewa akwai mutum a ɗakin. Dama kuma ita yake nema saboda ya taya ta murnar ganin mahaifiyarta. Tsayawa suka yi suna kallon juna ta cikin mirror, kunya duk ta bi ta rufe ta saboda ɗan undies da ɗin da ke a jikinta shara-shara yake. Gashi ko brassiere bata sanya ba, ko brassiere bata sanya ba. Slowly ya soma takowa zuwa ɗakin da sauri-sauri, sai ta nufi wurin gado tana ƙoƙarin ɗaukar kayan sawarta da ta ijiye a saman gado. Sai dai kuma kafin nan ta yi yunƙuri, tuni Ezra ɗin ya ƙaraso wurin. At same time suka kai hannuwa saman kayan nata, gabanta ne ya faɗi ras. Yayin da take kallon hannuwan shi da ya riƙo rigarta, a ɗan razana ta cire hannuwanta tare da ja da baya tana kallon cikin idanuwarsa. Ɗagowa ya yi, hannun shi riƙe da kayan sawar nata, ya ce, "Me zaki da su?" Muryarta na kirma ta ce, "Am sanyawa zan yi." Da buɗar bakinsa sai cewa ya yi, "Bayan na kammala abin da zan yi kenan." Gabanta ne kuma faɗuwa. Throwing ɗinsu ya yi saman sofa, ko kuma in ce saman gado. Gadan gadan ya tunkare ta, jiki na rawa ta shiga ƙoƙarin ja da baya. Muryarta na rawa ta ce, "Don Allah babban yaya, ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara tafiya ba without your permission. Na san na yi maka laifi." Ita duk a tunaninta ya zo ne yanke mata hukunci saboda zuwan da ta yi Kano ba tare da sanin shi ba. "I'm sorry ya Rafaid." Wani irin kallo yake binta da shi, wani caji ya fara gani a jikinta. Kai tsaye take fisgar shi abin din ya fara jawo shi, yana ƙoƙarin manna shi tamkar magineto. Sai ƙoƙarin motsa lips ɗin shi yake yi don ma ya sanar da ita cewa ba hukunta ta fa ya zo yi ba fa, ya zo ne fa domin kuma kun san cewa yin abun ya zo fa sai ku ji abun yana fisgar ka kawai, sai ka ji kawai kamar ma da ka iya zuwa kawai ka je ka abun nan ɗin ne kawai shine fa. Ya zo ne fa don ya taya ta murna fa, amma fa ina san ma ya kasa furta hakan murna ɗin fa. Duk zufa ta bi ta gama wanke mata fuskarta, har idanuwanta sun cicciko tab da kwalla domin dai ta gama tsorata, ita a tunaninta zai buge ta ne. Hannayensa ya sanya a saman bel ɗin wandon shi, jikin shi ya kama yana ƙoƙarin zarewa. Waro ido waje sai ta yi, hankalinta ya mugu mugun tashi, tsoronta kar a ce bugunta zai yi. Fashewa ta yi da matsananciyar kuka tare da aza hannuwanta a saman kanta tana faɗin, "Inna lillahi, wayyo Allah na." Da gangan yar ɗin yake zame bel ɗin wandonsa duk dan ma saboda ya ƙara ruɗar da ita. Lokacin da ya ƙara zare bel ɗin ne daga jikin wandon shi, ya ƙara zarewa. Ya ciro shi yana nannaɗe shi a hannun shi a matuƙar tsorace sai ta juya da nufar ta gudu. Da ƙarfi ya kai hannuwa zai riƙo undies ɗin jikinta, ai kuwa gaba ɗaya zame undies ɗin daga jikinta ya sulale ƙasa. Gashi bata sanya komai ba, babu pant, babu brassiere, saboda tsabar kiɗima. Fasa ƙara ta yi saboda ta fashe da kuka kawai ta abin nan tare da ƙanƙame ƙirjinta da hannuwanta. Kuma kun san cewa idan har aka ce muku wannan a buɗe, wancan a buɗe, to ai na ƙirji ake tarewa ko sai wannan kuma a tare shi da cinya. Bangon ɗaki ta ƙanƙame, ta je ta rungumi ƙirjinta, ta rungumi fuskanta, ta manne ta da bangon ɗaki, jikinta sai rawa yake yi. Duk wannan bidirin da ake yi babu wanda ya san me ke wakana a cikin ɗakin saboda sun yi nesa da downstairs ɗin. Rumfa ya yi mata da faffaɗan ƙirjin shi tun da dai ta juya masa baya ɗin ta rungumi gado, ai ta rungumi kango. Ya lulluɓe ta sosai, nan take ta ji wata iriyar natsuwa ta zo mata. Daddaɗan ƙamshin turaren shi ne ya ƙara mamaye hancinta lokaci guda kuma ta nemi kuka da take kawai ta rasa. "I'm trying to plug you." Ya furta hakan da wata iriyar kasalallen murya saboda tsabar rawa da jikinta ke har ma a jikin shi yake jin rawa. Tamkar an kunna abin da yake yin motsi yake gir gir gir, vibrating ne ko vibration ne ko ya ma turancin ne oho.
Ni kan ban taɓa bin Anty Amina zuwa Francisco ba da na sani. Duko da kanshi yayi daidai saitin wuyanta, slowly ya manna mata wani kiss har a cikin zuciyar shi. Ai, zuciyarta ta ji wannan kiss ɗin nashi. Kafin nan ta yi wani yunkuri ta ji tafin hannuwan shi a saman ass ɗinta. Laushin fatar wurin ne ta soma fisgar shi har ma ya fara shafa ta yana matsarta. Almost mintuna 3 kafin nan ya zame hannuwa daga wannan gurin yana ɗan zazzagayar da su. Ya zagayo da su, ita karan kanta ta fara kallon shi, suka zama suna nan front ɗinta. Sosai ya yi tighten ɗinta ta a jikin wall ɗin kamar ma zai mayar da ita cikin jikin shi. Lokacin da ta ji hannuwan shi a saman ta gaba ɗaya ta bi ta susuce ta shiga ƙoƙarin kubce mishi. Rukon da ya yi mata ne ya sa ta kasa yin hakan. Sosai ya shiga shafa wurin before ya janyo ta tafin hannuwan shi zuwa saman ƙirjinta. Duka hannuwan shi biyu ya sanya duk irin girman tafin hannuwan shi sai da boob ɗinta suka cika su fam har babu space. Damƙar su ya fara yi sosai tare da rumtse idanuwan shi saboda wani irin yanayi da ya fara tsintar kanshi a ciki. Muryar shi na kirma ya ambaci sunanta. Rish. For the first time da Ezia ɗin ya fara furta sunanta a haka. Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin Abban Sojoji ya samu rubutu daga Boss Bature, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi, amma kuma a Najeriya nake, a Najeriya ma a cikin garin Jalingo nake, a jihar Taraba. Saboda haka kuma sannan ina nan a cikin garin Kano ma duka. Ni din kun san ina rabuwa gida uku ne wani lokacin. Idan ina nan a nan, wataran ina nan a can. Shi yasa zan ce muku kar ku zo ma ku je kuna nema na a unguwanku, bana na a unguwanku. Domin na ga kamar akwai masu son su yi min tambaya game da wani abu a nan gurin. To ni ma ban sani ba, haka na kalla a rubuce. Kar ki yi ƙoƙarin ma ki ce za ki tambaye ni, ba abin da na sani. Kin kalla abin da na kalla, in na haɗa baƙaƙen sun zama sun ba da kalma shikenan. Da baƙi da wasali ne kawai nake kallo na haɗa suna faɗa abin da ke na iya, wanda ban faɗa daidai ba kuma shikenan sai ku gane da kanku. Yawwa, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 150 kenan. Littafi na 150 for the first time a wurina a karatuna.